Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. To yau muna da wani shiri na musamman inda muke kira ga members ɗinmu da suke ainihin Najeriya, musamman ma jihohin arewacin Najeriya, wato members na Salinga Development Foundation. Kamar da aka sani, mun ɗan dakatar da activities ɗinmu kusan shekaru baya. To amma yanzu at least a platforms ɗinmu da muke da shi na WhatsApp, kun ga mun fara activities ɗinmu kusan watanni 3, 4 kenan da muka fara activities ɗinmu. To yanzu saboda halin da ake ciki na kowa ya riga halin da ake ciki a Najeriya, abubuwa sun ɗan dakata fa, abubuwa sun ɗan shiga yane-yane, rayuwa sai a hankali. To a Salinga Development Foundation za mu ɗan ƙirƙiro da wani abu. Da mukan yi abubuwa ne mu ba da kyauta saboda abubuwa akwai su, an akwai yalwatan su daidai gwargwado, kuma donors ɗinmu suna ƙoƙarin ainihin bamu abubuwan da za mu baku. To amma yanzu rayuwar sai a hankali. To mun ɗan canza tsari ne saboda sha'anin rayuwa. Za mu samo abinci wanda za mu raba ma amma members ɗinmu na Salinga Development Foundation kaɗai, kuma members ɗin ma registered members wanda suke da ID cards ɗinsu. So now za mu fara da jihar Kaduna. Kada ku ce president ka yi son kai idan kana Kaduna za a fara da Kaduna, ba haka ba ne, zakaran gwajin dafi ne za mu. To kamar yadda aka sani, akwai abubuwa na zamani da ya zo irin su harkan ɗan crypto crypto ɗin nan. Mun shiga a ƙungiyance, ma'ana Salinga Development, mun yi rajista da sunanmu kuma mun ɗan samu 'yan canji. To ɗan canjin da muka samu shine muka ga ya kamata mu ma mu yi ma ainihin al'ummar mu hidima. Yau maimakon mu ce za mu ba da kyauta, to kaga ai kuɗi ne muka samu kai kasuwanci, riban da muka samu shine muke so mu ɗan jujjuya mu ainihin taimaka ma ainihin al'umma. Duk da an riga an sani cewa shi wannan abubuwa na harkan crypto ba ɗaurewa yake ba, ya ka an ka shiga daidai lokacin da ake hada-hadan, abin da ka samu shi kenan, ka gode ma Allah. To shine muke so mu yi amfani da wannan dama mu ma mu nuna godiyar mu ga Allah ga ɗan abin da muka samu, musamman ma a MTF da su wannan abubuwa na Alpha. Mun samu daidai gwargwado, duk da ana tunanin cewa za su tattara ina su ina su su tafi. To amma ko da dai sun tafi, mu dai abin da muka samu shine za mu ainihin taimaka ma al'umma da shi. Akwai abinci da muka tanada yanzu, kowa ya riga san lokan shinkafa ga kuɗin shi a kasuwa, masara ma ga kuɗin ainihin masara. So now za mu sai muna da abincin da za mu ba members ɗinmu. Za mu fara da jihar Kaduna, amma registered members ne kaɗai masu ID card. Yawwa, idan baka da iyali da yawa za mu sayar maka da loka uku. In kuma kana da iyali da yawa, kamar ni yanzu da nake da mata da yara, za a siyar min da loka ɗaya har biyar a 1,000. Kowane loka ɗaya na shinkafa za mu sayar da shi ne akan 1,000. Saboda haka ni ma ina cikin wanda zan shiga layi, ni ma in biya kuɗi na a bani loka ɗaya har guda biyar. Ba za mu siyar da ga masu mata da yara da ba za mu siyar musu da loka fiye da biyar ba. Yau haka kuma wanda daga shi sai matan shi ne kawai sai ɗan yara biyu, to loka uku za mu siyar, saboda kowa ya ɗan samu abin da zai sama. In muka gama da Kaduna za mu je Taraba. Kamar wanda suke Taraba, ga namban Hajiya Fatima Sani, ita ce shugaban Salinga Development Foundation na ainihin Taraba. Sannan kuma in muka gama da Taraba za mu je Kebbi. Kebbi kuma ga namban Hadina. Members ɗinmu ne kaɗai masu ID card, su ne kaɗai za mu yi ma wannan. Ga waɗanda kuma suke da sha'awan shiga ainihin Salinga Development Foundation, well, ga namban wayanmu nan, kuna iya tuntuɓar mu domin mu ainihin muku bayani, ko kuma ku shiga Facebook ma kawai ku yi search ɗin Salinga Development Foundation, za ku ga page ɗinmu kuma za ku ga irin abubuwan da muke yi a ciki. Wanda yake da sha'awar ya tafiya da mu, fine, za mu abin nan, saboda NGO ne na kowa da kowa, babu musulmi babu krista, is for everybody, domin mu ainihin gudu tare mu tsira tare. So wannan shine nake so in shaida ma ainihin yan members ɗinmu. Da ana badawa kyauta, amma saboda yanayin rayuwa za mu ɗan karyar da farashin ne mu sayar da shi a haka. Amma abin da ya shafi ɗan kayan ti, su ganyen ti ne, madara ne, siga da dai wasu abubuwa da ake ɗan yi amfani da shi gurin karin safe, shi wannan kyauta za mu ba da. Duk wanda ya sai shinkafa ko masara.
To sai haɗa mishi da wannan ɗan abu na ɗin shi, wannan kyauta ne zamu bada insha Allahu rabbi. Amma wa'ancan kam sayarwa za mu yi saboda mu ɗan samu mu ƙara siyo wa'insu mu ci gaba da wannan. Wanda ya ga yana da niyya ko tunani ya ce eh, wannan abu ne mai kyau, ni ma bari in taimaka ma Salinga Development Foundation, you are welcome. Ga namban wayar mu nan, kuma kana iya shiga page ɗinmu na Facebook, zaka ga ainihin adireshin mu da komi da komi namu in Allah ya so yarda. Kana iya tuntuɓa mu ka ce to mun ga kuna abu mai kyau, mu ma ga gudunmuwar mu a ƙara a ba ainihin jama'a. Da fata Allah shi datar da mu kuma Allah shi taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.